Nan da Allah subhanahu ta'ala ya sanya a cikin kawukanmu, to su ma hujja ce a kanmu ranar gobe kiyama. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ‘Yan uwa muminai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna taya muminai maza da mata jaje da zagayowar wannan rana, ranar da imami na bakwai daga cikin limaman shari'a, Imam Musa bin Ja'far al-Kazim alaihi salatu wassalam, ya yi shahada. A irin wannan rana muna tafe da zantuka, wasu daga cikin zantukan Imam Musa Alkazim alaihi salam, wanda muna fatan insha Allah za su zama masu amfani a gare mu baki ɗaya. Zance na farko, Imam yana bayani ne akan asabar wal ma'arifa. Yake cewa wajattu ilman nasi fi arba'in, wato na sami ilimin mutane a cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, awwaluha an ta'rifa rabbak. Na farko shine ka san mahaliccinka. Imam yake cewa abu na farko da za ka yi, wato ilimi na farko da ya samu a cikin mutane, shine mutum ya san mahaliccinsa. Shine abu na farko, ilimi na farko da mutum zai. Na biyu, an ta'arifa ma sana'a bika. Bayan ka san mahaliccinka, kamar yadda yake, yani al-ma'rifatu hiya awwal shay, shine abu na farko. To bayan ka san shi, menene na biyu? An ta'arifa ma sana'a bika, shine ka san abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka na daga ni'imomi da falaloli da kyaututtuka, komi da komi. Masalan, yayo ka mutum, bai yi ka dabba ba, yayo ka a cikin masoya Ahlul Baita alaihi salam, a cikin jama'an manzon Allah sallallahu alaihi, sannan yayo ka kuma a cikin masu jiran zuhurin Ƙa'im ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Wannan duka ni'imomi ne. Ya baka lafiya, ka gani? To wannan duka ya kamata bawa ya zama ne ya san menene Ubangiji ya mashi na daga baiwa. Na uku, an ta'arifa ma arada minka. Sannan ka san menene Ubangiji yake so daga gare ka. Bayan ka san shi kuma ka san ni'imomi da ya maka, to sannan kuma sai ka san menene yake so shi kuma a wurinka. Yana so ka bauta mashi, yana so ka ƙi saba mashi, ka gani? Dukkan wani abu da ya umarce ka yi, duk abin da ya hana ka ka hannu, ka gani? Na huɗu ya ce an ta'arifa ma yukhrijuka min dinika. Sannan sai ka san abin da kuma zai fitar da kai daga cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kai abu kaza ka fita daga addini, kakkai. Ya hana ka abu, kakkai. Ya sa ka abu, kai. An gane ai. Wannan shine bayanin da Imam yake yi a cikin wannan hadisi. Hadisi na biyu kuma fi muhasabatin nafs. Imam yake cewa laisa minna man lam yuhasib nafsahu fi kulli yawmin. Baya daga cikin mu wanda baya yi ma kanshi hisabi a kullum. Imam yana so ya ce maka a kullum kai a matsayinka na bawa ya kamata a ce kana yi ma kanka hisabi. In baka yi, to baka daga cikin mu. Shine abin da Imam yake nihi. A cikin wani hadisi ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi ma kanku hisabi kafin a yi maku. Imam ya ci gaba da cewa fa in amila khairan istazada Allah. Idan mutum ya ga cewa yanzu ya aikata alkhairi, wato alkhairin shi ya rinjaye sharrin shi yawa a wannan ranar, to sai ya roki Allah subhanahu wata'ala tawfiki na ci gaban wannan aikin alkhairin. Wa in amila sharran, idan kuma ya aikata sharri fa, wato sharrin shi ya rinjaye alkhairin shi yawa, yace istaghfara Allah wa taba alaihi, to sai ya tuba ga Allah sannan kuma ya nemi gafarar shi. Ka gani? Wannan bayani kenan a cikin muhasabatin nafs, mutum ya zama yana yi ma kanshi hisabi kafin a yi mashi hisabi. Sai zance na uku, Imam yake cewa, shi kuma yana magana ne akan hankali. Yace ya Hisham, Imam yana gaya ma wani almajirinsa Hisham, yace inna Allaha ala nasi hujjatain, lalle Allah yana da hujjoji guda biyu akan mutane. Hujjatun zahira, Allah yana da hujja ta zahira akan mutane.
Wa hujjatun baɗina, da kuma hujja wacce take ɓoyayya, baɗina. Mece ce hujja bayyananna da kuma hujja ɓoyayya? Fa amma zahira, amma hujja wadda take zahira, farrusulu wal anbiya'u wal a'immatul athhar. Wato annabawa da manzanni da kuma a'immatu Ahlul Bait alaihi wasallam su ne hujjoji na zahiri waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake da su akan bayi. An gane, in ka ji ranar gobe kiyama Allah ta'ala zai tambaye ka, shin ban turo muku annabawa ba? Na turo. Ya kuka mu'amalance su? Shin kun karɓi abin da suka kawo? Wannan hujja ce ta Allah subhanahu wata'ala akan mu mu bayi. Sannan a'immatu Ahlul Bait alaihi wasallam, shin manzan Allah bai maku wasiya da Ahlul Bait wa iyayi? To ya kuka yi? Hujja ce akan mu. Wa amma alhujjatul baɗina, mecece hujja wadda take ɓoyayya? Yace fal uqul, ita ce hankali, hankulan nan da Allah subhanahu ta'ala ya sanya a cikin kawukanmu, to su ma hujja ce a kanmu ranar gobe kiyama. Allah subhanahu ta'ala zai tambaye ka, shin ba na baka hankali ba? Ka ce i. Shin ka yi aiki da shi? A'a. Me ya sanya ka banzatar da shi hankalin da na baka, baka sanya shi mizani domin ka gane daidai da ba daidai ba? An gane ai. Allah subhanahu ta'ala zai yi mana hisabi akan hankalin da ya bamu, shi ma hujja ne akan kanmu a ranar gobe kiyama. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu amfana da waɗannan zantuka masu ƙima na Imam Musa Alkazim alaihi salatu wassalam. Insha Allahu rabbi, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan haɗuwa ta yau. Muna fatan Allah ta'ala ya shige mana gaba ya kuma kasance a tare da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.